Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu. Kamar yadda muka gaya muku a wancan shirinmu na baya, wannan ya zo ne akwai abubuwa da muke cewa mu kawo muku, abubuwa kashi-kashi daban-daban wanda ya kamata a ce duk wani ma'aikacin kiwon lafiya wanda zai rubuta magani ko kuma wanda zai je ya yi wani performing wani clinical activity, to ya kamata ya san su. To waɗannan abubuwa su ne ga sunan mun kawo muku su kamar haka, kwaya 11 a takaice. To a nan gashi mun ce 11 terms you need to know, watan abubuwa kwaya 11 a you need to know da ya kamata ka sani before starting prescribing a drugs or serving medication. Watan abubuwa kwaya 11 nan ya kamata a ce duk wanda zai rubuta magani ya san su, ko kuma wanda zai je allura ko kuma ya sa drip, ko kuma wanda zai je bada magani ya san su. To ya kamata a ce ya san su. To abu na farko gashi nan mun kawo, mun ce muku na farko shine akwai indication. To indication ya zama wajibi ga wanda yake rubuta magani, watan a game da magani ya san menene ake nufi da indication. Indication shi wani abu nan ne, a terms ne da ake amfani da shi a layin kiwon lafiya. To waɗannan terms ɗin ga su kamar haka. To mun ce indication, menene ake nufi da indication? Number one, indication. To indication shine ana nufin
Kowace irin cuta tana da maganinta. To yanzu misali idan muka ce mai cutar malaria, a cutar zazzabin cizon sauro, to idan aka ce menene maganin shi shine sai mu ce akwai antimalarial. To haka shine abin da ake nufi da indication. Idan aka ce mai zazzabi ko kuma mai ulcer, mai maganin shi? Sai a ce omeprazole. To wannan omeprazole din shine wannan ulcer, shine indication na wannan omeprazole kenan. Ko kuma daga cikin indication na omeprazole shine ake samu akwai ana yana treating na ulcer. To waɗannan su ne abin da ake nufi da indication. A takaice dai abin da ake nufi da indication shine idan aka ce ma yau ga cuta, to dole zai zama akwai maganinta. To wannan shine indication. Me amfanin shi? Watan ana nufin da benefit ko kuma a ce important dai a takaice, important of wannan drugs din ko benefit na wannan drugs din shine indication.
Sannan kuma akwai contraindication. Shi kuma contraindication ya zama kamar kishiya ne na indication, saboda idan aka ce contraindication, to yana nuna cewa idan aka ce indication za a ba wa wani kaza, to contraindication ba za a ba wa wani kaza ba. Idan indication za a ba wa mai cuta kaza, to contraindicated to wani cuta kaza. To wannan shine abin da ake nufi. Idan aka an ce akwai pregnancy and lactation, to idan aka ce pregnancy and lactation, anan ana nufin cewa a duk macen da take da ciki, to ba za a bata magani kaza ba, ko kuma a ce mace mai shayarwa ba za a bata magani kaza ba domin yana kawo mata illa kaza, ko kuma a ce mace mai ciki yana kawo mata illa kaza. To wannan shine dai dalilin da yasa contraindication ake amfani da shi a layin magani, saboda ba kowa bane kowane magani yake mar aiki. Akwai wanda idan aka bashi wannan maganin zai cutar da shi ne. To kun ga dole contraindication za a yi amfani da shi. Shi kuma indication yana nuna amfani ne, contraindication yana nuna rashin amfanin maganin. Kuma ba yana nuna rashin amfanin maganin bane fa ga wancan, yana nuna akwai wani illa da zai iya haifar ma. To shi yasa ba a so a bashi wannan maganin. Sannan akwai na uku, shine akwai drug dosage. To na uku shine drug dosage. Shi abin da ake nufi da drug dosage shine doses na magani. Watan a kowane magani akwai yanayin adadin yawan adadin abin da ake bukata ga kowane mara lafiya. To sai ya kasance mara lafiyan yaro ne karami. In kun ga anan za ku ga akwai A, akwai B, akwai C. To A akwai adult dose, to zai zama shi babba yawan adadin abin da za a bashi ba zai kai na yaro ba. Haka kuma sannan shi ma child dose, abin da za a bashi ba zai kai na babba ba. To shine wannan bambancin. Ya kamata a ce duk wanda zai yi waɗannan prescription na magani a ce ya san waɗannan abubuwa. Sannan akwai renal dose, number C, mun kawo muku shi ana. Dalilin da ya sa muka renal dose saboda irin masu ciwon koda. To shi ya sa muka renal dose, saboda su ma akwai adadin abin da ya kamata a basu, domin ita yawancin magunguna idan suka shiga jikin mutum, to suna fara aiki ne daga koda, wasu kuma suna fara daga liver. To misali idan zai fara daga koda kuma kodan ta kasance akwai matsala, to kaga dole za a takaita yawan doses da za a bayar, to ko kuma ma ba za a bayar ba. To shine za a takaice iya doses da za a bayar a masu renal problem kenan. Sannan na hudu akwai drug administration. Number 4 shine drug administration, watan shine ta yaya ake bada allura, yaya za a yi a bada shi a marar lafiya. Dole sai ka san wannan hanyoyin da za a bada shi. Akwai wanda ake bada shi IV, akwai wanda kwaya za a bashi. Sannan Akwai wanda ƙwaya za a bashi, sannan akwai wanda kuma allura za a mar, akwai wanda za a bashi suppository ne, wanda za a bashi through anal ne, sannan kuma akwai wanda za a bashi method dai da dama na bada magunguna. To wannan shine drug administration. Sannan akwai drug interaction. To abu mai mahimmanci sosai kamar drug administration interaction yana da mahimmanci. Mahimmancin shine akwai maganin da idan ka bayar, tsakanin shi da magani kaza ba sa shiri. Akwai kuma maganin da idan ka bayar zai ingiza magani kaza yayi kaza. Akwai kuma maganin da idan ka bayar zai kashe karfin magani kaza, ya rage mar aiki. To anan shine drug interaction ya rabu kashi uku, shine akwai drug drug interaction, sannan akwai drug food interaction, sannan akwai drug disease interaction. To na farko shine mun ce akwai drug drug interaction. To shi wannan drug drug interaction din shine akwai misalin shi, shine kamar wani magani da wani magani, wani zai ingiza wani magani ko kuma wani ya rage karfin wani magani. Misali kamar NSAID da muke ga muku anan, gashi mun kawo example, mun ce akwai NSAID, wato non steroidal anti-inflammatory drugs, su ne kamar su ibuprofen, irin su diclofenac sodium, to su wannan suna naproxen. To waɗannan magunguna idan kai mixing nasu da warfarin, ka haɗa ka bayar a marar lafiya, to shi warfarin amfanin shi dan ya tsaye da jini ne, clotting, ya sa blood ya yi clotting. To idan ka haɗa shi warfarin da wannan NSAID ɗin, group na NSAID, ka haɗa su da warfarin, to yana sa hana warfarin aiki, yana increasing na bleeding. Shi abunan ɗin kenan, shi NSAID ɗin yana hana warfarin aiki, sannan yana iya sawa kaga an samu bleeding ɗin ma ya ma ma, ko kuma a samu internal bleeding na ciki, ko kuma a samu haka mai ulcer, shi ma idan aka ba shi warfarin aka hada da NSAID, to yana sa wannan yana ƙara matsalan ulcer, kalli an samu internal bleeding har yanzu. Sannan kaman anan, sannan na biyu ana cewa akwai drug food interaction. Wato abin da ake nufi da drug food interaction shine interaction ne a mu'amala tsakanin abinci da wannan da shi ƙwaya. To mu'amala tsakanin abinci da ƙwaya, akwai wanda suke shiri, akwai wanda ba sa shiri. To anan mun kawo muku example, mun ce shi ma akwai warfarin, avoid eating a large amount of spinach because of high vitamin K. To shi ma wannan an ce idan mutum ya kasance yana shan warfarin, to kada ya kasance yana cin wannan spinach kenan, wannan menene ake kira, alayyafo, wannan kayan ganye. To ba a so ya ci wannan. Idan ya ci wannan yana kawo marar, saboda akwai level na high of wannan vitamin K, shi ma yana bashi illa sosai. Sannan akwai drug disease interaction. Shi wannan drug disease interaction shine idan ya kasance tsakanin wani cuta da wani magani ba sa shiri. Misali kamar za ka sha magani ne idan ka warke, sannan kuma wani kuma idan ka sha shi, maimakon ya warkar da kai sai ya kawo maka wata illa daban. To wannan shine alaka tsakanin wannan drugs din da wannan da shi cuta. A nan mun bada misali, mun ce example, asthmatic patient taking NSAID may cause airway constriction. Misali wanda yake da asthma sai yake shan NSAID, watan non-steroidal anti-inflammatory drugs, su ibuprofen, su diclofenac sodium and potassium. Idan yana shan irin waɗannan, to suna iya kawo airway constriction, shi asalin a hanyar iska da ke nan cikin huhu, to za su tsuke su zama 'yan ƙanana. To kun ga mai asma kuma zai ƙara shan wahala har yanzu. Sannan a gaba idan muka zo number 6, number 6 shine akwai adverse effects. To kamata ya a ce duk wani aiki da magani ya san menene adverse effects, domin adverse effect akan kowane magani ya kamata a ce ka sani. Shi abin da ake nufi da adverse effect shine misali idan ka sha, the future effect of wannan maganin da ka sha. Idan ka sha maganin yanzu, to zuwa gaba illan da zai maka, ko da ya ɗauki tsawon shekaru nawa ne, to illan da zai maka shine adverse effect. Misali yanzu kaman mun bada misali anan, mun ce akwai paracetamol. To idan mutum yana yawan shan paracetamol, to yana iya samun liver damage. Akwai matsala, yana iya kawo liver damage. To kun ga kenan ya zama future effect na wannan paracetamol kenan. Sannan kuma akwai na bakwai, akwai side effect. Shi side effect tsakanin shi da adverse effect, tsakanin su akwai dan mu'amala tsakanin su. To dalili ko shine shi kawai bambancin wannan side effect, illan nasu duka ɗaya ne, amma bambancin kawai shi side effect an dan ware shi zuwa wani waje daban. Misali kamar idan muka ce side effect, watan a wajen da yake yin illa. Kamar anan mun ce muku adverse effect na paracetamol shine liver damage. To kun ga zai zama side effect na paracetamol kuma zai zama liver, saboda liver ita ce zai illata. To kun ga kenan ya zama side effect na wannan asalin Wannan paracetamol din. Sannan number 8, an ce akwai mechanism of action. Menene ake nufi da mechanism of action? Shi mechanism of action, ko da a ce baka san shi ba gaba daya na magunguna gaba daya, ya kamata ka san mechanism of action na wasu magunguna daban, domin shi ma zai tallafa maka wajen safe medication na wannan mara lafiya zaka ba shi magani. Sannan kuma zaka san menene yake tafiya a cikin jikin mutum. Misali, kamar idan mutum ya sha paracetamol, to shi mechanism of action, abin da ake nufi, idan mutum ya sha wani kwaya, ko da paracetamol ne mutum ya sha, to shi zai nuna maka ina maganin nan yake zuwa. Maganin zai je shi daga kaza, daga kaza zai je kaza, ya je kaza, ya kashe kaza. Sannan idan ya shiga, idan bacteria ce, watan antibiotic aka bar bacteria ce, to idan ya tashi zai je shi, wani zai je weaken din wannan bacteria ce, wani kuma zai je inhibition na wannan bacteria ne, wani kuma zai je killing na wannan bacteria ne. To duka different of antibiotic din nan, kowa da irin aikin shi. To a cikin su gaba daya, to wannan shine ake nufi da mechanism of action. Idan ya shiga, zai je waje kaza, daga waje kaza zai je kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, daga ƙarshe kuma zai fita daga waje kaza. To a nan wajen kaga ya nuna kenan ka san duk inda maganin yake shiga. To idan ya kasance za ka ba da paracetamol kuma mutumin yana da matsalar liver, to sai ka rage yawan doses din da zaka bashi. Sannan sai ka bashi a dan takaice haka, kaɗan haka sai ka bashi, to zai fi taimaka mar. Ko kuma inda wani alternative da kake da shi na maganin da zaka bayar wanda baya affecting na shi wannan liver, sai ka bashi idan mutum ya kasance yana da matsalar liver. Sannan akwai pharmacovigilance. Shi pharmacovigilance su ma suna da ɗan alaka tsakanin su da mechanism of action. Shi pharmacovigilance wasu abubuwa ne da aka san su, watan wasu illola ne da suke ga cuta. Misali, kamar illolan da cuta magani yake kawowa wanda an riga an san su. To tunda an riga an san su kuma, pharmacovigilant yana nuna ma kamar alerting yake, yana nuna ma tunda akwai kaza, akwai kaza. To idan ka karanta pharmacovigilance na magani, to a wajen zaka ga an ce tunda abu yana kawo kaza, sai a rage kaza. Misali, bari mu ɗauki pharmacovigilance na diazepam. Tunda mun riga mun san diazepam yana sedating na mutum idan aka yi mar, yana sa mutum bacci ko ya bugar da mutum. To sai kasance shi wannan mutum da za a mar ba a so a yi sedating nayi sosai. To kun ga mun riga mun san pharmacovigilance na wannan diazepam shine sai mu mar dan kaɗan. Kaga anan wajen yayi alerting namu kenan, sai mu mar dan kaɗan zuwa ga lokacin da muke bukata, shikenan kawai sai ya dan dau tsawon lokaci, ba wani mai dan tsayi sosai ba. To daga wannan lokacin shikenan, kun ga mun samu pharmacovigilance na abin da muke bukata. Sannan akwai advice to patient. Menene advice to patient? Babu mara lafiyan da zaka zo ka yi treating nashi, ka bashi magani, daga ƙarshe kuma ba kamar bashi shawara ba. To wannan shawaran ya kamata a ce duk mara lafiya da ya zo, kamar masu fama da ulcer, za a ce banda cin abu mai zafi, abu mai yaji, da duk wani abun da dai zai zama ya tayar maka da wannan abunan din, to ba a so ka ci shi. Duka wannan shawara ne wanda likita zai baka ko kuma shi nursing da yake kula da kai zai baka. To wannan shi ma duka yana cikin tsare-tsaren abubuwan da ya kamata a ce an sani. Sannan akwai na ƙarshe, shine akwai nursing action. Shi nursing action fa
Kula ne wanda bayan likita ya rubuta maka magani, shi ma nursing zai je playing na role nashi. To shi kuma anan nursing action fa ba sai shi nursing wanda zai bada medication shine wannan zai yi wannan performing wannan action shi kadai ba. Duk wani wanda zai je ya sa drip, to a wannan time din ya zama nursing action, watan wannan aikin da zai yi ya zama nursing action. Dole zai kiyaye wannan dokoki da yake karkashin wannan nursing action. Idan maganin yana da tsare-tsare kaza, misali kamar administration na wannan maganin, to ka ba da shi mai kyau. Sannan kuma ka yi kula da mara lafiyan, kar da kai ma ka samar wani cuta. To sannan misali idan ana bukata ka yi amfani da hand glove ne, to ka ɗauko hand glove ka yi amfani da shi. Idan shawara ne, ka bai shawara, ka nuna mar yadda zai sha magani, duka komai da komai, duka a takaice duka za ka yi. To sannan idan akwai abubuwan da ba zai ci ba, duka za ka mar bayani kamar kaza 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 kaza, duka ka faɗa mar. To wannan shine yana ɗaya daga cikin a nursing action. Sannan akwai wani abu da yake kishiyantar nursing action, shine abu na ana ce ma nursing implication. Shi nursing implication, maimakon ka je kaka kula da marar lafiya ya warke, to kai kuma a garin yin allura ko kuma a garin serving din wani medication, sai ka je ka illatar da shi wannan marar lafiya, har ya zo kuma abin ya yi worsening din da an kawo shi. Lokacin da aka kawo shi, abin da ɗan dama dama, kafin a sallame shi kuma abu maimakon a samu achieving abin da ake so, daga ƙarshe kuma sai a ga abu ya ƙara worsening. To wannan duka ana samun nursing implication ne. Idan ko ba a samu nursing implication ba, to ana samun matsala daga medication da ake bayarwa ne.
A wannan bidiyon namu yana zuwa muku ne daga Fahas Home Healthcare Clinic. Sannan ku kasance da Fahas Home YouTube channel. A nan muke ɗaɗɗora waɗannan bidiyoyi. Ana samun mu a Facebook, a YouTube, ana samun mu a liking, ana samun mu a Instagram, Telegram, duka ana samun mu. To kuma abubuwan mu suna nan suna yaɗuwa. Wannan mun kawo muku su a ɗan taƙaice taƙaice ne. To akwai full nasu yana kan website namu. Za ku iya samu, za mu ɗora muku link ɗin a description na wannan bidiyon. To sai ku je ku duba, akwai ƙarin bayani sosai. Wannan mun ɗan yi shi a ɗan taƙaice ne. Sannan kuma na gaba namu da yake zuwa shine bidiyo wanda za mu yi muku shi akan yaya shin mai hawan jini ana iya bashi drip na one saline ko kuma ba a iya bashi. To ku jira wannan bidiyon, yana nan zuwa, insha Allah za mu kawo muku shi. Sai dai ku je kan channel namu na Fast Home YouTube channel. Idan ka je ka sai ka danna, sai ka yi liking, ka yi sharing, sannan ka yi subscribing domin samun ƙwarin gwiwan kawo muku irin waɗannan bidiyoyi. Mun gode, mun gode. Kasance da Fahas Home Healthcare Clinic. Mun gode, mun gode.